Abin da bamu taɓa tsammanin ko kuma sa rai zai iya faruwa ba, ƙasar Amurka ta ɗora wa ƙasar Isra'ila takunkumi. To dai kamar yadda wasu rahotanni suka bayyana a jiya, ƙasar Amurka na shirin ɗaukar wannan mataki. Labari ne mai matuƙar muhimmanci domin kamar a ce reshe ne ya juye da mujiya. To masu kallo na, duk a cikin bidiyon namu ne za ku da cewa a yayin da duniya ke fuskantar barazanar yaƙe-yaƙe, ƙasashen duniya sun mai da hankali wajen barar da kuɗi kan harkokin tsaro da na soji. Kazalika za ku ji cewa ƙasar Rasha ta yi barazanar ƙara ƙaimi wajen kai hare-harenta cikin ƙasar Ukraine. Hakan dai na zuwa ne bayan da 'yan majalisun ƙasar Amurka sun amince da baiwa ƙasar Ukraine ɗin tallafin biliyoyin daloli da kuma tarin makamai. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Babu wanda ya taɓa sa ran cewa wata rana za a wayi gari ƙasar Amurka ta ɗora Isra'ila takunkumi. To dai hakan na shirin faruwa, sai dai ba akan gwamnatin ƙasar za a ɗora ba, akan sojojinta. Kamar da rahotanni suka bayyana, nan da wasu 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa ƙasar Amurka za ta ɗauki wannan mataki. Kamar yadda muka sani, sojojin Isra'ila na gwabza yaƙi a halin yanzu. Amurka ba ta taɓa cewa za ta ɗora musu takunkumi ba sai a wannan karan. Shi ma na wannan karan ba wai akan gabaki ɗaya sojojin ƙasar za a ɗora shi ba. A'a, za a ɗora shi ne kawai akan wata bataliya guda da ake kira da Netzah Yehuda. Bataliya ce da aka ƙirƙira a shekarar 1999 da nufin barin Yahuda masu tsatsauran ra'ayi shiga aikin soji. Su dai waɗannan ɓangare na Yahuda ana kiransu da Orthodox Jews a Turanci. Sun kasance masu tsatsauran ra'ayi da kuma dokoki masu tsauri sosai. Daga cikin dokokin nasu akwai cewa sai ka kasance kana karanta littattafan addini a koda yaushe, bauta ga Ubangiji lokaci zuwa lokaci a kullum, tare da ƙauracewa 'ya'ya mata. Saboda haka aikin soja ya zamo kamar ba nasu ba. Saboda sun nuna cewa suna son shiga aikin soja, aka ware musu bataliya guda tasu ta kansu a shekarar 1999 wadda za ta yi aiki daidai da bukatunsu. A shekarar 2022 an zargi wannan bataliya da cin zarafin ɗan adam. Wani Bafalastini mai shekaru 78 ya rasu a tsare a gurinsu. Hakan dai ya jawo musu cece kuce da kuma zanga-zangar adawa da su a yankin. Wannan laifi da suka aikata shi ya janyo musu wannan hukunci da ƙasar Amurka. Sai dai har yanzu babu wanda takamaiman lokaci da za a ɗora musu wannan takunkumi. Ana kan tattaunawa kan lamarin a majalisar dokokin ƙasar Amurka. Idan Amurka ta ga dama, za ta iya yin watsi da shi, in ta ga dama kuma za ta iya ɗaukar dogon lokaci kafin ta yanke hukunci. Sai dai akwai tabbacin yiwuwar ɗora musu wannan takunkumi, saboda mafi yawancin masu ruwa da tsakin gwamnatin ƙasar Amurka sun fi so a ɗora musu takunkumin. Kamar saƙo ne suka aika zuwa ƙasar Isra'ila: kar da ku sake ku tsallaka jan layin da muka shata muku. Amma kamar Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu su yake taurin kai a wannan karama, saboda ya alƙawarin kare sojojinsu da duk wani irin takunkumi da wata ƙasa ke ƙoƙarin ɗora musu.
אני אגן בחירוף נפש.
Zan yi komai domin kare sojojina, mayakanmu, hukumar tsaronmu IDF. In akwai wani da ke jin cewa zai iya ɗora sojojinmu takunkumi, to zan yaƙe shi da duk ƙarfin da nake da shi. Kamar da kawunan sojojinmu suke haɗa a filin daga wajen kare mu, hakan mu ma za mu iya ƙoƙarin mu wajen kare su a siyasance. Tambayar anan ita ce, wani irin tasiri ne wannan takunkumi zai yi akan wannan bataliya? Hakika abubuwa guda biyu. Na farko shine za a daina ba su tallafi, na biyu kuma za a dakatar da ba su horon soji. Sai da hakan ba zai shafi Isra'ila ba a zirin Gaza. Domin wannan bataliya yawanci ta fi aiki ne a yammacin kogin Jordan. Da haka ta ɓangaren yaƙe-yaƙen ƙasar Isra'ila babu wani abin da zai ragu, sai dai hakan zai rage ikon da suke da shi a yammacin kogin na Jordan. A satin da gabata an samu tashe-tashen hankula a yammacin kogin Jordan. Sojojin ƙasar Isra'ila sun kai sumame har sau biyu arewacin yankin, inda aka kashe Falasɗinawa har guda 14. Asali ma tun bayan barkewar rikicin Isra'ila da mayaƙan zirin Gaza lamurka ke ta ta'azzara a wannan yanki. Kawo yanzu sun kashe Falasɗinawa sama da guda 400. Wasu sojoji suka kashe su, wasu kuma Yahudawa mazauna yankin da ake kira da settlers. Da haka abin da ƙasar Isra'ila ke tsoro shine abubuwa za su iya ƙwace mata a yammacin kogin na Jordan. Domin tuni Falasɗinawan yankin suka fara mai da martani. Akwai wani bidiyo da ya kara da shafukan sada zumunta daga jiya zuwa yau. Ba zan iya nuna muku shi a nan ba saboda gudun matsala. Za ku iya zuwa shafi na WhatsApp ko kalla link ɗin na ƙasan comment section. Sai dai zan iya baku labarin sa da baki. Wani sojan Isra'ila ne yana tsakar tafiya cikin mota shi da matarsa. Kawai sai ya hango an kafa tutar Falasɗina a wani guri. Mutumin kai faka ya fito daga cikin mota da nufin ya je ya tumɓuke wannan tuta. Isa sake da wuya sa kafa ya tura tutar, yana tura tutar aiko bom ya tashi da shi ya mai watsa-watsa. Ba san cewa wannan tuta akwai bom da aka riga aka yi activating din shi ba. Kawai matsar da tutar za a yi, bom din ya tashi. Wannan sabuwar hanya ce da Falastinawan yankin suka fito na fara yi wa Yahudawan yankin ɗauki ɗaiɗai. Shi yasa ƙasar Amurka ke fargabar cewa abin da ya faru a zirin Gaza zai iya faruwa a yammacin kogin Jordan idan har abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka. Shi yasa suka bijiro da wannan takunkumi. Amma ku duba wani irin munafunci a nan da ita ƙasar Amurka ta yi. Ƙasar Amurka gab take da ta baiwa Isra'ila wasu maƙudan kuɗaɗe da suka tayarwa sama da biliyan 26. Duk suna cikin wani tallafi mai tsoka da ƙasar Amurka ke ƙoƙarin baiwa Isra'ila. Majalisun dokokin ƙasar Amurka ne suka ƙi zantar da shi na tsawon watanni, sai bayan da Isra'ila ta fara rikici da Iran ne suka fara amincewa.
A yanzu dai an zartar da shi a majalisar dokoki, za a mika shi zuwa matakin ƙarshe, wato majalisar dattawa, daga nan kuma a mika Joe Biden ya sanya hannu, wanda mun san cewa zai sanya. Wannan dai tamkar abin mamaki ne. Ta gefe guda ƙasar Amurka na son baiwa Isra'ila dala biliyan 26. Ta gefe guda kuma suna son ɗora sojojinta takunkumi. Kwata-kwata babu daidaito a manufofinsu. Kamar na ga muku, shi dai wannan takunkumi tura sako ne suka yi zuwa ga Benjamin Netanyahu, domin ya sha yin watsi da maganganun Joe Biden. Ya yi watsi da kashedin Joe Biden akan zirin Gaza, ya yi watsi da kashedin Joe Biden akan mayarwa Iran, ƙasar Iran martani. Shi sa Washington ke son nuna masa waye babba. Amma kamar wannan sako bai isa ga Benjamin Netanyahu ba, domin sojojin ƙasar Isra'ila sun kai wasu hare-hare cikin yankin Rafa, gurin da Joe Biden yake ta masa gargaɗi kada ya sake ya kai hari. Rahotanni sun bayyana cewa Falasɗinawa 22 ne suka rasa rayukansu, 18 daga cikinsu ga baki ɗaya ƙananan yara ne. Su kuma Falasɗinawa da suka tsira ba su ɗora Isra'ila laifi ba, Amurka suka ɗora, duba da irin tallafi da gudunmawar da suke ba su. Inda a ce a yau hakan ta faru ga Amurka guda ɗaya, da tuni an juyar da duniyan nan. Amma saboda mu ne, abin takaici, kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta iya taimaka mana ba. Wannan yarjejeniya da suka kulla da ƙasar Isra'ila kamar sun ba su lasisin kashe mu ne. Kuma wannan shine sakamakon makaman ƙasar Amurka. Wannan shine sakamakon goyon baya da biliyon dalolin da suke ba su. Joe Biden ya sha canja manufofin shi lokaci zuwa lokaci tun daga lokacin da aka fara wannan yaƙi ranar 7 watan Oktoba shekarar ta gabata zuwa yanzu. Da farko ya fara goyon bayan Benjamin Netanyahu. Da aka zo tsakiya tsakiya kuma ya fara ja baya da shi. Da abubuwa suka yi kamari ya fara caccaka, sai yana gaya masa maganganu kala kala a social media. Hasali ma ya bar kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ta zantar da wani daftarin ƙuduri da zai matse wa Isra'ila lamba. Amma duk da haka har yanzu yaƙin fa yaƙi ci yaƙi cinyewa. Hakan yasa ake ganin cewa gabaki da wata caka da gaya magana da Biden yake gaya Benjamin Netanyahu kamar shegeren al'amari ne, ko kuma shi Netanyahu ne bai damu da su ba. To amma idan haka ne, me Benjamin Netanyahu ya fi damuwa da shi? Hakika da ya bayyana baro-baro shi bai damu da ra'ayin jama'a ba. Domin a ƙarshen satin da ya gabata mun ga karuwar zanga-zangar adawa da mulkinsa a faɗin ƙasar Isra'ila. Dubunnan 'yan ƙasar ne suka yi gangami a manyan biranen ƙasar duk da sako iri guda: Benjamin Netanyahu ya sauka da kan karagar mulki ya ƙara gaba. Sai dai wannan matsin lamba ba ta aiki akan Benjamin Netanyahu, ta fi aiki akan wasu manyan ƙasar. A maganar da ake yi, shugaban rundunar sojan ƙasar na Isra'ila ya ajiye aiki. Ya ɗauki alhakin sakacin da rundunar sojan ƙasar ta yi a ranar 7 ga watan Oktoba. Amma 'yan ƙasar Isra'ila san ba za su gamsu da hakan ba. Abin da za su fi gamsuwa da shi shine su waye gari da labarin cewa Netanyahu ya aje aiki. Ta gefe guda kuma ƙasashen Laraba sun ƙauracewa gagarumin yaƙi. Amma har yanzu ana zaman ɗaɗɗar, ba wai kuma a iya yankin ba, a gabaki ɗaya duniya. Ƙasashen duniya da dama sun fara shirya kansu. Kuɗaɗen da aka yi kashewa kan harkokin tsaro da soji ya fara wuce ka'ida. Shekarar da gabata, shekarar 2023, kuɗaɗen da aka kashe kan harkokin tsaro ya kafa tarihi, domin ya haura har zuwa dala tiriliyan 2 da biliyan 400. Ya kasance kuɗi mafi yawa da aka kashe kan harkokin tsaro a tsakanin shekaru 14 a kaf faɗin nahiyoyin duniya. Ya ƙara yawa Afirka, ya ƙara yawa a Turai, Yammacin Asiya, Asiya, Oceania da kuma Americans. A gabaki da wannan nahiyoyi da na lissafo an kashe kuɗaɗe masu ɗimbin yawa akan harkokin tsaro da na soji. Sai dai kuma wasu ƙasashe guda biyu su ne akan gaba a faɗin duniya, America da ƙasar China. Idan aka daga baki da abin da suke kashewa akan harkokin tsaro ya kai kaso 50 na gabaki da abin da aka kashewa akan harkokin tsaro a faɗin duniya. Ƙasashe biyu kaɗai sun linkuma kaso 50. A shekarar da ta gabata, Amurka ta kashe dala biliyan 916 akan harkokin tsaro. Ƙasar China ta kashe dala biliyan 296 akan harkokin tsaro. Idan aka haɗe gabaki ɗaya kuɗin ya haura dala tiriliyan 1 da biliyan 200. Amma kuma kan ba abun mamaki ba ne, domin China ƙasar Amurka su kasance ƙasashe mafi ƙarfin tattalin arziki a faɗin duniya. A lokaci guda kuma abokan dabi a fannin manufofin siyasa. Da haka za mu iya sare kasafin kuɗin su a fannin tsaro ya kai hakan ko kuma ya wuce. Sannan akwai alamomin da ke nuna hauhawar barazanar rikici a tsakanin waɗannan ƙasashe biyu, Amurka da China, a yankunan da ake yaƙe-yaƙe da kuma yankin Indo-Pacific inda suke rigima akan yankuna. Ƙasar China na shirya kanta domin mamaye ƙasar Taiwan da ƙarfin tsiya. Sannan tana takurawa ƙasashen da suke makwabta kamar su ƙasar Philippines da dai sauransu. A gabashi kuma ita ma ƙasar Japan tana jin wannan tariri. Sojojin ƙasar China na wuce gona da iri a wannan yanki. Waɗannan rikice-rikice shi yasa ƙasar China ke son yin gogayya da tsaron ƙasar Amurka. Kuma hakan shi ke ƙara rurutar barazanar ɓarkewar gagarumin rikici a waɗannan yankuna. A shekarar 2023, watan shekarar ta gabata, ƙasar Taiwan ta ƙara hannu wajen kuɗaɗen da ke kashewa akan harkokin soja da kaso 11 cikin 100. Ta kashe dala biliyan 17 a harkokin soji kawai. Kazalika ƙasar Japan ta kashe dala biliyan 50 a shekarar 2023. Da haka ya bayyana ƙarar ƙasashen duniya sun mai da hankali wajen ƙarfafa tsaron su. Yaƙe-yaƙe na ta tasowa. Daga shekarar 2010 aka samu ruɓanyar yaƙe-yaƙe kusan sau uku. A shekarar 2022 rahotanni sun bayyana cewa kimanin mutane biliyan 2 ne ke cikin tashin hankali a faɗin duniya. Haka al'ummar duniya na ɗarɗar. Kuma waɗannan yaƙe-yaƙe ba a san ranar da za su ƙare ba, sannan ba a san inda za su ƙare ba. Misali kamar ƙasar Rasha.
Rasha na so ta ci galabar yaƙi akan ƙasar Ukraine. A shekarar 2023 sun ƙara hannu a fannin tsaro da kusan kaso 24 cikin 100, inda suka kashe dala biliyan 109. A wannan shekara kuma shugaban ƙasar Putin ya zantar da ƙara kaso 30 cikin 100 a fannin tsaro. Da haka ana sa ran Moscow za ta iya kashe dala biliyan 140 a wannan shekara. Yankin Larabawa kuma, duk da cewa sun gaura cewa gagarumin yaƙi, amma har yanzu a fake suke. A shekarar da ta gabata ƙasashen yankin sun kashe dala biliyan 200 a fannin tsaro, inda ƙasar Saudiya take a gaba da dala biliyan 75. Idan muka leƙa ƙasar India kuma, a gefe guda tana da ƙasar Pakistan, wanda a shirye suke da su kashe a kashe su tsakaninsu. A gefe guda kuma suna da ƙasar China akan iyaka, inda suke rigima akan yanki. Ita ma tana kashe maƙudan kuɗaɗe akan harkokin tsaro. A shekarar 2023 ita ce ta huɗu a faɗin duniya, inda ta kashe dala biliyan 83 akan harkokin tsaro da na soji. Idan muka dawo nahiyar Caribbean da nahiyar Afirka kuma, labarin ya sha bamban. Domin mun muna buƙatar maƙudan kuɗaɗe domin yaƙar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. A kaf ƙasashen da ke faɗin nahiyar Afirka, ƙasar Congo ita ce a gaba a fannin kashe kuɗaɗe akan harkokin tsaro da na soji. Duba da cewa sun kwashe tsawon shekaru suna fama da yaƙe-yaƙe. Wannan gabaki da alamu ne da ke nuna cewa ƙasashen duniya na da abin da zai iya faruwa wata rana. Yasa kowa ke shirya kansa, amma Allah ya kiyaye. Yau ma bara mu ƙara leƙawa gabashin Turai, inda ƙasar Ukraine da Rasha ke ci gaba da fafata da junansu. In ba ku manta ba, a jiya na gaya muku cewa shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya fito ya yi godiya ga ƙasar Amurka bisa tallafin kuɗaɗe da na makamai da suka ba su. Majalisar Dokokin ƙasar Amurka ta zantar da bayar da ƙarin maƙudan kuɗaɗe ga ƙasar Ukraine ɗin. Waɗannan kuɗaɗe dai sun kai dala biliyan 61, haɗi da makaman kare sararin samaniya da ake kira da air defense system a turanci, makaman atilari da kuma makamai masu linzami. Buƙatar ba da wannan tallafi dai ta kwashe tsawon watanni 6 makale a majalisar dokokin ƙasar Amurka ba a zantar da ita ba. Sai wannan karan ne suka zantar da ita. Yanzu kuma an mika ta zuwa majalisar dattawa, daga nan kuma za a mika Joe Biden ya sanya hannu. Duk a lokaci guda kuma ƙasashen Turai na sa ran kada a ƙara samun jinkiri wajen bayar da wannan tallafi.
Der, die wir in Europa
Banda wancan tallafin, mu ma ƙasashen Turai muna yunkurin tura musu namu tallafin. Hakan dai kamar sako ne zuwa ga shugaban ƙasar Rasha. Kada ya sake ya sa ran cewa zai iya yin nasara a wannan yaƙi, saboda ba za mu bari ba. Tallafin makamai da kuɗaɗe daga ƙasar Amurka da Turai ba za su bari hakan ta faru ba. Za mu iya yin mu domin ƙasar Ukraine ta yi nasara a wannan yaƙi. Sannan ina jira kamar yadda sauran mu ke jira majalisar dattawan ƙasar Amurka ta ɗauki wannan mataki da wuri. Rundunar sojin ƙasar Ukraine dai sun ce da tuni sun yi nasara a wannan yaƙi da a ce an zartar da ba da wannan tallafi tun da daɗewa. Idan da a ce sun ba mu wannan tallafi tun da wuri, da ba mu rasa wasu yankunan mu ba. Da tuni ma mun kwato su yanzu din ma. Amma muna yin ƙoƙarin da abin da muke da shi domin mun kokori sojojin ƙasar Rasha daga wasu yankunan, sannan muna amfani da makamansu wajen yaƙar su. Da a ce mun samu wannan tallafi da wuri, da tuni labarin ya sha bamban.
Некоторые
A halin da ake ciki da ƙasar Rasha ta yi barazanar ƙara ƙaimi wajen kai hare ta cikin ƙasar Ukraine bayan majalisar dokokin ƙasar Amurka ta zantar da bayar da wannan tallafi. Sannan Moscow ta zargi ƙasar Amurka da wasu mambobin ƙungiyar NATO da shirya wani gagarumin hari cikin ƙasar Ukraine din. Moscow ta ce Amurka da ƙawayenta na yamma suna tura wannan yaƙi ya kai ga matakin yaƙin makamin ƙare dangi.
Западники опасно балансируют на
Mutanen yamma na ƙara tunzura wannan yaƙi har sai ya kai ga matakin mayar da martani da makamin ƙare dangi. Hakan dai babban haɗari ne kuma ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Abin mai da hankalin shine ƙasashe masu makamin ƙare dangi a yamma su ne ke ɗaukar nauyin ƙasar Ukraine a wannan yaƙi, wanda hakan shine ainihin abin da zai tunzura wannan rikici.
Различных провокационных
Yayin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kira sa hannun ƙasar Amurka a ƙasar Ukraine da shirme, sannan ya danganta hakan da rashin nasarar ƙasar Amurka a yaƙin Vietnam da na Afghanistan. A daidai lokacin da kwanaki kaɗan suka rage a kai matakin ƙarshe na zantar da wannan tallafi, zai iya ɗaukar tsawon makonni kafin kuɗaɗe da waɗannan makamai su iso hannun ƙasar Ukraine ɗin. Idan kuma har hakan ta tabbata, za a iya samun ƙaruwar mai da martani a tsakanin waɗannan ƙasashe biyu. To Allah ya samu dace. A kallon duka duka dai anan na kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku yi cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ba mu gudun mako ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku yi sauke ta akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store, masu iPhone kuma link ɗin website ɗin na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.